Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A wannan saƙo ne kai tsaye zuwa ga gwamnatin jihar Zamfara da kuma ainihin waɗanda suke da ruwa da tsaki a siyasar Najeriya. Bisa al'amarin da yake faruwa tsakanin gwamnatin ta jihar Zamfara da kuma majalisar dokokinta. A haƙiƙanin gaskiya dai, a tashin farko ba mu zaci haka ba, ba mu tunanin haka da zai fito a ce ya fito daga ita wannan jihar ta Zamfara ba. Gani yadda aka gina ita wannan jiha. To amma sai dai kuma ga mamakin mu sai ga wani al'amari yana faruwa tsakaninta da ita da su kansu 'yan majalisunta. Wato 'yan majalisunta na dokoki kenan. Amma abubuwan da muke ganin rashin dacewarsu ba su wuce abu ɗaya zuwa biyu ba. Abu na farko shine an dakatar da waɗannan mutane ba bisa ƙa'ida ba, sannan kuma a lokacin da aka tashi dakatar da su ɗin, kasancewar sun kasance su kusan 10 ne suka aiwatar da wannan zama da suka yi, wanda aka kalle shi a matsayin laifin da ya cancanci a dakatar da su. Sai kuma da aka tashi dakatarwa sai aka ɗibi wasu daga cikinsu aka dakatar, wanda yin haka muna ganin kamar ba adalci ba ne, rashin adalci ne. Saboda idan an so a yi amfani da wannan damar wajen dakatar da su ɗin, ai tunda ya kasance su adadin da suka yi wannan al'amarin sun haura waɗanda aka dakatar ɗin, daga baki ɗinsa za a je a dakatar. Ba wai a ɗibi wasu daga ciki ba. Kun ga kenan son zuciya ya shigo cikin al'amarin kenan, wanda bai dace ba. Adalci wajibi ne akan kowane shugaba, ba shugaba kaɗai ba, kowane ɗan adam da yake a rayuwa, adalci wajibi ne akan kowane ɗan adam kamar da na faɗi. Sannan mu sani cewa ita mutuwa fa wajibi ne, dole ce. Sannan kwanciyar kabari dole ne, haka kuma hisabi wajibi ne. To idan za mu ringa duba da irin waɗannan al'amura, ya kamata a ce duk abin da za mu yi mu sa tsoron Allah a ciki, mu kawo shi a kusa kafin aiwatar da duk abin da za mu yi. Kasancewa ba abin da za mu yi a duniya mu je gaban Ubangiji ba tare da ya tuhume mu yadda muka tafiyar da shi ba. Dukkan abin da za mu aikata sai Ubangiji ya tuhume mu, ya tabbatar mun sanar da shi yadda muka aiwatar da shi. To idan yanzu muka je gaban Ubangiji da irin waɗannan abubuwa, ya za mu ce da shi? Wanda mun san kaiwa, mun san cewa mu kanmu ba mu kyauta ba, ba mu kyauta ba, ba mu yi adalci ba. A lokacin da waɗannan mutane suka yi wannan zama, tunda sun kasance su 10 ne, da idan har ma ana buƙatar a dakatar da su ɗin, da sai a dakatar da su gabaki ɗayansu ba tare da an ɗibi wasu daga ciki ba an dakatar. To su waɗancan kuma da aka bar su ba mu san me dalili ba. To da haka muke kira ga gwamnati da kuma dukkan wani wanda yake da ruwa da tsaki a siyasar Najeriya da su fito su sa baki a kuma yi adalci, a yi abin da ya kamata. Domin idan muka duba wani al'amari, abu kamar da na faɗi, abu ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, an yi wani al'amari ba bisa ƙa'ida ba. Na biyu, an sa son zuciya a cikinsa. Don Allah muna kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta gyara wannan al'amari. Waɗanda suke da ruwa da tsaki a kan siyasar Najeriya su ma su fito su sa baki su gyara wani a gyara wani al'amarin. A daidaita wani al'amarin, a sa tsoron Allah a ciki, a kuma yi adalci yadda ya kamata. Sannan kuma a bisa mamakin mu, bayan waɗannan mutanen sun ɗauki tsawon kusan watanni 3 ba sa ayyukan da ya kamata na dakatarwar da aka yi musu. Kwatsam kuma sai ga saƙo ya fito kuma kai tsaye kuma daga ita wannan gwamnatin na cewa an ƙara musu wa'adi na wannan dakatarwar da aka yi. Mu ji tsoron Allah. Mu tuna cewa waɗannan mutanen masu iyali ne su kansu. Baya ga ainihin al'ummar da suke wakilta. Sun kasance masu iyali, suna da iyaye, akwai 'yan uwa da abokan arziki. Duk abin da za mu yi, mu kawo Allah kusa kafin aiwatar da shi. Ina fata wannan saƙon ya je inda ya kamata, kuma ina fatan a yi adalci, a sa tsoron Allah, a yi abin da ya kamata. Da fatan za mu wuni lafiya.